Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi karim. Ina so amfani da wannan dama ni sallama ga 'yan uwanmu, abokan aikinmu, 'yan jaridu a wannan gaba da wannan jami'a ta samu kanta. Kafin na ce komai, ina so in shaida wa al'umma cewa hukuma da take kula da jami'o'i na ƙasa, wato National Universities Commission, ta amince da canjin suna da aka yi daga Yusuf Maitama Sule zuwa Northwest University, wanda shine suna na farko da aka raɗa wannan ita jami'a, wanda a shekara ta 2017 bayan Alhaji Yusuf Maitama Sule ya rasu, aka sa sunan university ya koma sunansa. Ita wannan hukuma ta turo a rubuce cewa ta amince da canza sunan wannan jami'a da majalisa ta yi, wanda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sa wa hannu a wannan doka ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2024. Allah cikin ikonsa, ita wannan hukuma ta turo amince kuma ta shaida mana cewa za ta tura duk sauran ma'aikatu na gwamnatin tarayya wanda suke da alaƙa da gudanar jami'o'i. Akwai hukuma ta wadda ke kula da ɗaukan ɗalibai, wato JAMB, Joint Admission and Migration Board. Akwai hukuma take kula da ba da tallafi na manyan makarantu na gaba da sakandare, wato TETFund. Akwai hukuma take kula da masu yi wa ƙasa hidima, wato NYSC, da kuma sabuwar hukumar da aka samar wadda take ba wa ɗalibai rancen karatu, wadda ake cewa Nigeria Education Loan Fund, NELFUND. Ita wannan hukuma ta NUC ta shaida mana cewa duk za ta rubuta wannan hukumomi cewa ta amince da canjin suna da aka yi na wannan jami'a daga Yusuf Maitama Sule zuwa Northwest University. Kamar yadda kuka sani, alhamdulillahi, mun taru ne wannan karo don mu shaida wa jama'a cewa ita wannan jami'a ta Northwest University tana shirin bikin yaye ɗalibai na shekaru guda 5 wanda suka gama kammala karatunsu, wanda suka zama cewa sun samu wani abin da ake cewa they are found worthy in character and learning, sun samu tarbiyya kuma sun sami kwatankwacin ilimin da ya kamata a ba su digiri na wannan jami'a. Akwai ɗalibai wanda suka gama karatu a zangon shekara ta 2018 zuwa ta 2019, da wanda suka gama ta 2019 zuwa 2020, da wanda suka gama ta 2020 zuwa 2021, da wanda suka gama ta shekara 2022 zuwa 2023, da kuma wanda suka kammala a shekarar 2023 zuwa ta 2024. Alhamdulillahi, wannan tarin ɗalibai da muka tara, insha Allahu a ranar Asabar mai zuwa za a tara su a ƙaddamar musu da digirinsu, wanda insha Allahu muna fatan Allah da za su samu dama su je su samu yadda za su ci gaba da rayuwarsu da gudanar da rayuwarsu, ko su tafi neman wani ilimin ko kuma su samu sana'a, wanda mun mai da shi tsari ko kuma jadawali, mun mai da shi wani abu mai muhimmanci. Banda koya musu karatu da kula da tarbiyyarsu, ana ƙoƙarin koya musu sana'a don kowa ya samu dama ya tsaya kan ƙafafuwansa, ba sai ya jiran neman aiki ko a gwamnati ko kuma a kamfani ba. Abu na biyu, shi wannan bikin yaye ɗalibai da yake ƙunsa, Allah cikin ikonsa akwai shugaban jami'a wanda mai girma gwamna ya naɗa, wanda ake cewa chancellor, wanda wannan karan an sami naɗa mai girma mai martaba Sarkin Lafiyan Bare-bari, Honorable kuma Justice Sidi Bage Muhammad Wan, wanda retired justice ne na Supreme Court of Nigeria, wanda shine Sarkin Lafiyan Bare-bari, wanda Allah ya taimaka a cikin ikonsa gwamna, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗa shi chancellor na wannan university. To a wannan lokacin bikin ne insha Allahu za a ba shi takardar rantsuwa, za a naɗa shi, a tabbatar masa da wannan muƙami, wanda daga nan kuma insha Allah zai ci gaba da jagorantar wannan jami'a har zuwa lokacin da Allah ya yi lokacin sa zai gama, inda buƙata a canza wani ko kuma gwamnati ta ƙara canza, ta ƙara canza, ta ƙara yin masa, za a yi masa wannan insha Allah. Abu na uku shine na bikin yaye ɗalibai wanda suke karatu na gaba da digiri na farko. Kamar yadda kowa ya sani, a jami'o'i an shirya su ne akan su riƙa yin abubuwa guda uku: su koyar, su yi bincike, kuma su yi communicate, su taimaka wa community ko kuma community service. To Allah cikin ikonsa, ita wannan jami'a ta Northwest ta samar da School of Postgraduate School, wadda ta fara aiki a shekara ta 2021, wanda ita wannan hukuma take kula da jami'o'i, wato National Universities Commission, ta amince da samar da wannan postgraduate school. Yanzu ita wannan makaranta tana koya kwasa-kwasai guda 46, wanda alhamdulillah kuma mun tura mana buƙatar su amince, nan gaba za a ƙara samun kwasa-kwasai guda uku wanda za su haɗu da 46 nan su ba mu kwasa-kwasai guda 49 nan ba ɗaya ba insha Allah. Wannan akwai ɗalibai wanda suka yi hazaƙa, suka dage, suka naɗe hannun riga, suka zage dantse, wanda Allah cikin sun gama kammala karatun su kaf, duk abin da ake buƙata na a ba mutum digiri ɗinsa ta gaba da digiri na farko, wato ko postgraduate diploma ko masters ko PhD. Akwai wanda sun riga sun kammala, kuma insha Allah a wannan biki na yaya ɗaliban nan kuma za a haɗa su a ciki, ba su certificate ɗinsu don su samu zai ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Abu na gaba wanda shi dai wannan bikin yaya ɗalibai ya ƙunsa shine akwai ba da digiri na girmamawa, wanda Allah cikin ikonsa an samo wasu 'yan.